Wassalatu wassalamu ala khairin khalqi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mai tambaya ta farko yana cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Yace malam, muna son ƙarin bayani akan huda hanci da mata suke yi su sa wani abu kamar na ado ko kwalliya, me matsayin shi a musulunci?
Da abin da mutum zai yi, bismillahir rahmanir rahim, da abin da mutum zai yi da zai iya taba halittarsa da Allah ya masa, wannan haramun ne. Ya halatta mutum ya shafa hoda, ya shafa mai, ya daura agogo, ya yi kaza, ya kaza, ya kaza. Akwai huda kunne, wannan normal ana yi, sanannen abu ne daman don a sa ɗan kunne. Amma a yaga wushirya ko a fasa hanci ko a yi wani abu da zai sa a canja halittar Allah, wannan bai halatta ba. Ya kamata mata su yi ƙoƙari su kiyaye, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba yana cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah sa haka, amin. Duk da ma dai wannan tambayar kusan kwana 3 ana turowa, kuma malam ya sha amsa ta a nan wurin. Cewa yake malam, mutum ne ya kwanta da rana cikin azumi ya yi mafarki, da Allah menene matsayin azumin shi?
Mafarki baya karya azumi. Dan mutum ya mafarki akan kuskure, al'alla ya kwanta ya bacci, in ya tashi zai yi wanka. Wannan sallah dai bai zai sallah ba. Ba haila bace da in mace ta yi za a ce azumin ta ya kare, ko da asuba mutum ya tashi. So ina baka shawara ka yi ƙoƙari ka shiga daga ciki, ka je ka nemi aure.
Mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum malam, Allah sa ka sha ruwa lafiya. To wannan kan cewa yake malam, don Allah ka taya ni da addu'a, da ma duk wanda suke sauraro su taya ni da addu'a, na jarabtu da matsala ta istimna'i, kuma malam nayi nayi in daina abun ya gagara, don Allah a taya ni da addu'a, Allah bani ikon yin aure.
Abin da ake nufi da istimna shine mutum ya rinka wasa da gabansa har ya fitar da mani. In sha'awa ta dame shi ya riƙe gabansa ya ta amfani da shi ta hanyoyin da ya ga zai samu biyan buƙata, shine istimna'i. Wannan haram ne kuma yana jawo cututtuka, ciwon gaba na dan adam. Sannan kuma malamai da yawa suna cewa da likitoci zai iya yiwa ko ya daina ma in ya aure ba lalle ya iya ci gaba da haihuwa ba, saboda gaba ɗaya ƙwayoyin haihuwar tasa ya zubar da su, ko ya zubar da sinadarin haihuwar. Da haka kuskure ne, ba daidai ba ne. Wanda bai da halin aure ya kama azumi Litinin, Alhamis ko siyamu Dauda, ko kuma mutum ya je ya yi aure, ya nemi sana'a ya yi aure. Aure shari'a ne, aure addini ne, aure ibada ne. Kuma ina tausaya maka, idan baka daina wannan abun ba ka bari ya ci gaba a rayuwarka, gaba ɗaya zaka lalata rayuwarka ne. Kwanan nan wani ya zo ya same ni, shi ma yana cewa Allah ya jarabe shi, shi luwaɗi yake yi. Na ce kamar yaya? Ya ce ya zo ne ya tuba. Na ce to Allah ya karɓi tubanka, abun yana damunsa. Na ce luwaɗi kai kake yi da wani koyi ake da kai? Ya ce shi yake ba da kansa, shekaru ana yi da shi, a ba shi kuɗi ko a ba shi wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Luwaɗi mummunan zunubi ne da manzo Allah ce uktulul fa'ila wal maf'ula bihi, da wanda yi da wanda aka yi da shi a kashe. Zunubi ne babba. Allah ya halakar da al'umma mai luwaɗi, ya kifar da ita. Amal qaum Lut, mutanen aikin mutanen Annabi Lut, Allah ya haramta, amma wasu sun mai da ita wannan luwaɗi ta zama sana'arsu. Ana tsafi da luwaɗi, ana neman mulki da luwaɗi, ana neman kaza da luwaɗi. Akwai kuma fitinan nema, shi kan talaka nema ɗan banza, a yi da shi a banza ba ma abin da zai samu. Kaga asarar 10 da 100 kenan. Namiji ya nemi namiji mummunan abu ne. Da wahala ka ga rago yana neman rago, haka ne?
Da wahala ka ga namijin jaki yana bin namijin jaki, sai dai wasa. Amma kai da yake banza ne kai, kai sai ka ɗabbaka da gaske. Mummunan zunubi ne kuma ya kamata mutane su nesance shi, kuma ya zama ruwan dare, ana koyi da arna, ana koyi da kafirai, yan gay ake cewa. Allah ya sauke.
To sai masu neman addu'o'i, amma kafin nan da Allah muna sanar da mutane cewa duk wanda zai rubuto tambaya ya yi ta takaitacciya, domin waɗansu suna turo tambayoyi sai kaga kusan shafi 2, wani labari ma zai ɗauka ya baka. To wannan gaskiya babu dalilin da za mu karanta ta, a yi haƙuri a taƙaice.
Idan ya rubuto, kai ba sai ka taƙaice ta ba?
Akramakallah. Allah saka da.
Me aikinsa?
Shi kenan.
Ni da nake ɗaukan wannan littafin yi ni ina ta karantawa, ni ma ba summary nake yi ba. Da haka duk wanda ya rubuto takarda, in full scope ne ya rubuto, ka zauna ka rubuta, ka karance, ka taƙaice. Ku rubuto.
Na'am. Wannan yana cewa malam a taya ni da addu'a, wallahi kullum azumi ina da fama da ciwon ido tun ina yaro, kuma in azumi ya zo ciwon idon ne yake tashi. Da Allah a taya ni da addu'a.
Allah ya yi maka wannan ciwon ido na ka shiga ciwon ido in sai dai da watan azumi yake tashi. Ya kamata ka zo a yi maka rukiya gaskiya.
Na'am.
Mu je.
Wannan kuma ya ce malam a taya ni da addu'a, akwai wanda ya mini alƙawarin wani abu mai kauri, amma har yanzu abun bai shigo hannu ba, a taya ni da addu'a.
Alheri ne Allah baka, in ba alheri ba ne Allah ya saka ya baka.
Na'am. Sai kuma masu neman addu'a na rashin lafiya, zaman lafiya da iyali da dai sauransu.
To muna roƙon Allah, duk wanda ya rubuta takarda wannan guri Allah ya biya masa, Allah ya karɓi addu'o'in mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka samu cika da imani, Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.